Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, barkanmu da saduwa, barkanmu da sake saduwa a cikin daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin mu na siyasa a yau ta gidan talabijin na Al'umma TV. Kamar yadda kuka gani ko yadda kuka saba gani, mukan samu wato baƙi ko kuma wasu zarata, wasu tsayayyu game da abin da ya shafi siyasa na jihar Zamfara. A daidai wannan lokaci muna tare da manyan-manyan bakinmu waɗanda sun samu halarta wannan gidan talabijin domin wato baje kolin matsayar siyasa a jihar Zamfara. A cikin manyan bakinmu muna tare da Honorable, kuma ɗaya daga cikin masu ba gwamna shawara game da abin da ya shahi a jagorancin gwamnatin shi, Alhaji Anas Abdullahi Kaura, AA Kaura, wanda yake shine madakin Kaura kuma shine mai ba gwamna shawara ga hukumar ZUREP kamar yadda kowa ya sani. Sannan kuma muna tare da wato na hannun dama na Alhaji Aminu Ibrahim Anka, wanda yake shine garacin Anka, kuma shi ma permanent member ne a hukumar UBE. Kamar yadda dai mai kallo ya saba ji ko ya saba gani, mukan zo da wasu wanda suka san menene ka tahiya game da abin da ya shahi siyasa ta jihar Zamfara da kuma ƙasa baki ɗaya, wani lokaci da abin da ya shahi wato ƙasashe na waje. A daidai wannan lokaci za mu fara ji daga bakin Honorable Anas, mu ji ya gabatar da masu kallo da kanshi a kamin mu tsunduma gadan-gadan cikin wannan shiri. Honorable, barka da zuwa wannan shiri.
Ma'an Nafi'u.
Na'am.
Sunana Comrade Anas Abdul. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Anas Abdullahi, Tsohuwar Kasuwa, Ƙauren Namoda, madakin Ƙauren Namoda, kogunan Sabon Garin Ƙauren Namoda, Honorable Special Advisor ZUREP. Kamar yadda mai gabatarwa ya umarci in gabatar da kaina.
Na'am. Honorable, masu kallo za su zo su ji yau ita ce ranar farko da ka samu halartar Al'umma TV.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallo da saurare, assalamu alaikum. Sunana ba bako bane. Sunana Aminu Ibrahim Anka, kuma garacin sarkin Zamfara Anka, kuma permanent member a hukumar nan ta bada ilimi bai ɗaya da ƙaramar sakandare ta jihar Zamfara. Insha Allah.
Na'am. Honorable, zan dawo in fara ji daga bakinka.
Na'am.
Gashi jam'iyyar APC ta yi gangamin zaɓe kuma gangamin kamfen ko gangamin yaƙin neman wato jama'a a jihar Zamfara. Ta yi local government da dama, kuma yanzu haka an je hutu na kwana 2 kamin ranar Monday a dawo a ci gaba. Kuma shi ɗan takara na gehen PDP shi ma yana yin daidai irin yadda kun kai. Yaya ka auna ma'aunin kamfen ɗinku da nashi?
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nafi'u, kamar yadda ka tambaye ni, lalle tabbas muna kan neman yaƙin zaɓe na koma mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, MON, Barden ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya, sannan kuma Hadimul Qur'an, sannan mutum mai tausayi, mai jinƙai ga al'umma. Kamar yadda ka yi wannan magana, wata abin da nake so ka fahimta, ita siyasa ko da yaushe ina program ina faɗa ma al'umma wani abu wanda ya kamata al'umma su fahimce shi. Ita siyasa ko da yaushe tana daida abubuwa matakai daban-daban. Yes, alhamdulillahi, muna neman yaƙin kamfe, mun je local government almost takwas yanzu. Idan muka je ta ranar mun je hutu na sati na kwana 2, za mu dawo ranar Monday, za mu je Birnin Magaji ranar Monday. So kuma alhamdulillahi, mu ba sai mun yi wata magana doguwa ba. APC jihar Zamfara jam'iyya ce mai nasara. APC jihar Zamfara jam'iyya ce mai al'umma. APC jihar Zamfara ta nuna kuma duniya ta gani cewa APC, alƙalumman zaɓe sun nuna APC da izinin Allah mun riga ma mun ci zaɓe, mun gama da izinin Allah, lokaci ɗaya muke jira. Nafi'u, watan ganganci ne ma gare ka ka yi comparing ɗin APC da PDP ga wagga turba da ake ciki yanzu ta siyasa. Dalilin da yasa na gaya maka wannan magana, duk kullum In za mu hita, local government guda muke fita, amma saboda raunin PDP, local government biyu uku suke haɗewa su tafi rana guda. To kaga the difference is very very clear. Al'ummar da an kai kamfe da su da Birnin Magaji su ne ake ɗoguwa a yi Zurmi da su, a haɗa da na Zurmi. Mu kuma yau in mun ka taya Zurmi, al'ummar nan na Zurmi su ne za mu yi kamfe, kuma duniya ta ga al'ummar Zurmi na tare da mu. In mun ka taya Shinkafi, al'ummar nan na Shinkafi su ne duniya za ta san Shinkafi tana tare da mu. Sannan kuma PDP, in ana magana jam'iyya, ka aje PDP gefe. PDP ba jam'iyya ba ce wadda ta kamata ma a ce ana comparing ɗinta da jam'iyyar mu ta APC. Ka san dalili na? Saboda ɗan takararta ba mutum ba ne nagartacce. Ɗan takararta mutum ne mai rauni. Ɗan takararta Dr. Dauda, ɗan takararta Dauda Lawal Dare mutum ne mai rauni a addinance, a siyasance. Because yanzu Nafi'u, duk duniya ta ga abin da Deborah ta yi.
Wannan gaskiya ne.
Deborah ta yi ɓatanci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, inda ƙungiyoyin duniya na addinin Musulunci sun ka goyi bayan abin da an kai ma Deborah.
Sokoto.
Sokoto ta ɓaci fiyayyen halitta, a ce Dauda Lawal Dare ya tadda delegate da abinci su je su wakilce shi su kai ma iyayen Deborah. Kaga kenan yana murna bisa ga abin da an kai ma fiyayyen halitta na zagin da an kai mai. To yanzu kai, duk duniya, Allah ya halicci duniya, yanzu ba wanda ya kai ɗaukaka, girma, daraja Annabi Muhammadu fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. A ce yau wani ya zagi gare, a ce wani ya ɗauki har murna shi kai, ya ɗauki contribution da dama, har ya yi alƙawalin idan ya ci gwamna zai dawo da iyayenta su dawo, ya gina masu wuri duk inda suke so su zauna. To kaga wanga yanzu al'ummar da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu ƙaunar Annabi, masu son Annabi, ke son irin wannan ɗan takara ya kai wanda ake zagi ga fiyayyen halitta, har ya ɗauki gudunmuwa ya je ya kai, sannan kuma ya yi tattaki har ya yi alƙawarin zai mai da su su dawo. Wa iyazu billahi, wannan wani kalar ɗan takara ne aga PDP? Al'umma su sani, ina zuwa Nafi'u. Al'umma, ina zuwa Nafi'u. Al'umma su sani, Dauda Lawal Dare idan ya ci zaɓe, wallahi tallahi gara Enugu da Zamfara, saboda mutunan duk da yake goyon bayan zagi ga fiyayyen halitta, to mu ko nan ne Zamfara, in ce in ba Kano ba, babu jiha ce ta addinin Musulunci, in ba Kano ba, babu waɗanda na kai mu soyayya ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam don Najeriya. Nan ne garin addinin Musulunci ne, gani ne.
Mai kallo zai ga wato bayananka game da abin da ya shahi a takaitar ko rauni na addini na Dauda Lawal Dare a matsayin shi na ɗan takarar gwamna. Za su so su ji to menene tabbas, saboda maganganu na iya yawo, amma a gani zahiri shi zai tabbatarwa. Ga wace kafa ka ji ko kuma menene shaidar ka na cewa ya kai ma
Wata ina da bidiyo kuma zan yi proving ɗin shi. In kana so yanzu in yi proving ɗin shi, ko kuma in bar shi, idan ka gama program ɗinka, ka san yadda za ka proving ɗin shi, zan nuna shi duniya ta gani. Da ta Dauda Lawal Dare ina da evidence.
Kana da shaida.
Wanda ina da shaida wanda ya tadda delegate suka je suka kai ma iyayen Deborah abinci, suka kai mata tallafi, wadda ta ɓaci fiyayyen halitta. Ya ɗauki contribution, ya tadda delegate suka kama gari suka ta Zuru, suka kai abinci, sannan suka dawo, wa iyazu billahi, ya yi alkawalin cewa zai gina musu gida idan ya ci gwamna duk inda suke so a faɗin Najeriya.
Za ku ga baƙin fuskoki ne mu, mun zo ne daga jihar Zamfara a madadin ɗan takarar gwamnan jam'iyyar PDP, Dr. Dauda Lawal Dare. Mun zo ne don mu jajanta muku, mu yi muku ta'aziyyar kisan gillar da aka yi wa 'yarmu, wato Deborah Samuel. Dr. Dauda Lawal Dare ya yi baƙin cikin abin da ya faru bisa ga wannan al'amarin da aka wa wannan 'yar tamu. Sannan ya yi ji baƙin cikin ɗauke ta daga nan, ya ɗauke 'yan uwanta da aka yi daga nan aka mai da su kudancin Najeriya. Ya yi alkawalin idan Allah ya ba shi nasara ya zama gwamna, wato shi Dr. Dauda Lawal Dare zai maido da su nan, za su zaɓi duk wurin da suke so a gina musu gida. A nan ne suke so Neja ko a Kebbi ko a Zamfara, saboda addini na kowa ne, ba wanda ya san ɗan aljanna. Saboda haka a madadin Dr. Dauda Lawal Dare Muna ba ku haƙuri, sannan ga wannan kayan da muka kawo muku domin bukukuwan Kirsimeti da sauran abubuwa.
Godiya sabida wannan lokaci, muna godiya sabida wannan jagoranci da ka jagoranci wayannan bayinka daga nesa. Hasarori, kaddarori iri daban-daban, Ubangijin Allah ka raba su da shi, ka kawo su lafiya. Muna ce maka mun gode. A wannan lokaci, ya Ubangiji, ziyara da suka kawo ta ta'aziya na shi wannan bawanka da ke contesting governorship, Lawal, Ubangijin Allah muna roƙonka bari ka bashi nasara. Yesu Almasihu ka ɗaukaka shi a cikin sunar Yesu. Ubangiji, abin da yake buƙata ka bashi shi. Ka tsare rayukanmu, ka tsare lafiyar rayukanmu a cikin sunar Yesu. Uba, muna roƙonka yanda za su kama hanyar komawa, ka kawo su lafiya. Fata muke cikin sunar Yesu ka maishe su lafiya. Mugun gani, mugun ji, mugun aukuwa, Isa Almasihu ka kawar da shi a cikin sunar Yesu. Ka taimake mu, ka bishe mu, ka ji ka ansa mana domin darajar sunan Yesu mai cetonmu. Amin. To, mun gode.
Wannan ne maƙiyin addini wanda bai ma son fiyayyen halitta, wanda in an ka zagi fiyayyen halitta yana iya ɗaukar contribution da gudunmuwa ya je ya kai ma waɗanda zagi fiyayyen halitta. Shine ɗan takarar gwamna, shine wanda ake guri ya ci gwamna a jihar Zamfara. Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Allah ka raba mu da irin wannan ɗan takara na ruɓaɓɓiyar jam'iyya.
Baka diban mai yiwuwa shi tashi fahimta cewa shi ɗan ƙasa ne, su ma 'yan ƙasa ne, shi yasa ya haka nan?
Ba a ce yanzu nan jihar Zamfara da Kiristanci da addinin Musulunci kowa yana addini ne, babu wanda ka shiga hurumin wani. Sannan kuma Kiristocin jihar Zamfara ana ba su daidai gwargwado nasu, saboda a ko inda aka yi Zamfara 'yan asalin jihar Zamfara ne. So kuma duk haƙƙin da ya taso wanda aka iya bana matsayina na musulmi ana ba su na Kirista. In lokacin abin gangan su yayi, lokacin bikin sallar su yayi, ana ba su gudunmuwa kamar in lokacin bikin azumi yayi yadda ake ba mu gudunmuwa. Amma ya za a yi zagi ga fiyayyen halitta? In gudunmuwa ce ɗauka ba Kiristoci, babu wanda zai hanawa. Amma a yi zagi ga fiyayyen halitta, ka ɗauki contribution ka je ka kai. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Allah, tsaya, dan Allah, tsaya, tsaya, Nafi'u, dan Allah, Nafi'u, wagga magana ba ta da gyara da za ka yinta.
Ai wato abin da ni so in shigo ma da shi, baka tunanin kila yana da wani abu da ya dogara da shi, shi yasa yayi haka nan?
To yanzu bari in tambaye ka. Yanzu dan Allah, matsayin ka na musulmi, Nafi'u, duk wanda ya zagi ga fiyayyen halitta ko kawar da yadda kana bi balle ka kai mai contribution?
Ai ba ko guda ba ne, amma dai ina kallo mataki na siyasa.
A'a, tambaya ta kai ni tambaye ka. Ka bani ansa. Mataki na siyasa. Shin yanzu tsaya, Deborah ga 'yar Zamfara ce?
Ba 'yar Zamfara ba ce.
Sannan yanzu ba Zamfara take ba, ko ina take tana zagi ga fiyayyen halitta. Ka ce wai ka tada delegate su je su wakilce ka su kai abinci gare ta.
To baka sani ba ko kilan can baya ya yi tunanin ya takarar shugabancin Najeriya ne, shi yasa yaka tunanin ita ma.
Yanzu ko zai yi takarar shugaban ƙasar Najeriya, Tinubu na nan, Atiku na nan. Ga page ɗin Atiku da an ka yi rubutu a kan cewa ba a kyauta ma Deborah ba, sai da Atiku ya kori wanda ya mai rubutu ga page ne. Saboda mi? Saboda an taɓa fiyayyen halitta. Atiku ya ce ba shi ya bai hito apology. Mai rubutu da suna ne da account ne ya yi rubutu kuma ya kore shi. Because ba a taɓa fiyayyen halitta ya goyi baya kuma har ya ce yana jajanta ma wani, balle wanda ya ɗauki abinci ya sa delegate suka je suka kai abinci har gurin uwayen Deborah.
Kuma ya alƙawari.
Kuma ya yi alƙawarin zai mai kadda suwa su dawo idan ya ci gwamnan jihar. Wa iyazu billahi. Da Allah ka ba wannan magana.
Yanzu mun ji ta bakinka.
Sannan abu na biyu, aka ji ai kana man tambaya kan addini. Sannan mutunan da ya fito yanzu, ka diba bala'in da muke fama da shi a jihar Zamfara na insecurity. Har shugaban da yake takara wai ya hito ya ce ya yi alƙawalin idan ya ci gwamna zai kawo rashin tsaro a jihar Zamfara.
Babban manufata na wannan neman mulki na gwamna a wannan jiha tamu shine don kawo matsalar tsaro a wannan jiha namu.
Kuma duk kana da yaƙinin?
Ina da yaƙini kuma ina da hujja kuma za a ganta yanzu.
Ai abin da
Sannan tsaya ka ji, mutumin da ya buɗe baki ya ce ya yi alƙawari zai ci amana ku idan ya ci zaɓe. Irin wannan mutum duk zai yi proving, irin wannan mutum kake cewa nagartaccen ɗan takara ne a jam'iyya, rubabbar jam'iyya PDP.
Wato masu kallon mu, kamar yadda dai kuka gani, muna ji daga bakin Honorable Anas game da abin da ya shahi tahiyar jam'iyyar APC da kuma ƙoƙari da yake na ba da kariya ko kuma hujjoji na rashin cancanta dan takarar jam'iyyar PDP. To kahin mu dawo ga Honorable Anas, bari mu koma wurin mai girma PM. Mai girma PM, gashi kaji bayanan da shi Honorable ya ɗauko, amma tambayar ka za ta sha bamban da tashi. Jam'iyyar PDP sun yi gangami kuma sun cika garin Gusau. Duk wanda zai hito daga nesa da kusa, kowa labarin ya kai. Ya ka kalli gangamin Gusau da suka yi da kuma ku wanda za ku yi nan gaba a gangamin, wato ita Gusau da take babban birnin jihar?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'ad, masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana dai Aminu Ibrahim Anka. Ma Nafi'u, ka yi kitso banban da makiciya. Domin wanga gangami da kace an yi a garin Gusau, gangami ne wanda ya haɗa abubuwa guda uku. Wanda ya haɗa da cin amana, da cin haƙƙin ɗan adam, da zalunci.
Duk guda uku jere.
Duk guda uku jere. Ka san ita cin amana daban, zalunci daban, cin haƙƙin ɗan adam kuma daban. Kai mamaki na haɗuwar ga magana.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ga taro.
Son ka hitar da su don mai kallo ya fahimci wani sako ne haka son isarwa.
Wato abin da ka son haɗa ma ɗan takarar gwamnan PDP Dauda Lawal Dare, ya je an tarbo shi, ya yi taro a cikin garin Gusau, amma ya sani da Allah ya isa, da ban yahe ba, da an ci amana ta. Duk ya sani, in bai sani ba mu mun hito mu faɗa mai. Al'umma sun yi taimai wannan. Saboda ma Nafi'u, kadiba mutumin da hito da 'yan kara tun ƙarfe 10 na safe don ɗaya zalunci da cin amana da rashin sanin ya kamata da alƙawalin da ya ɗauka da abun da a cikin zuciya ta wadda shugaba na faɗi na wake zalla na cewa idan ya ci mulkin jihar Zamfara, ya yi alkawali zai kawo rashin zaman lafiya a cikin jihar Zamfara. Ba sai mun tai nesa ba, ya bayyana. Yanzu muna fama da matsalar rashin tsaro, ko ba ta maka fama da ita ba?
Kwarai da gaske.
To me zai sa ka tara ɗiyan al'umma, Malam Nafi'u, tun ƙarfe 10 na safe baka sake su ba sai ƙarfe 3? Menene?
Baka ba ganin taron mutane ne ko taron masoya ne yasa mutane na taro haka?
Ba shi bane, ba shi bane, cin amana ce. Yanzu wanda hito da Kaduna, wanda hito da Abuja, wanda hito da Kano, wanda hito da Zaria, duk an tare su, an hana musu cikewa. Dole sai sun bi kwamboyan ɗan takarar gwamna.
Kana ganin motoci na baki ne kenan, ba ma taron mutane shi ba?
Ba taron mutanen shi bane, motoci ne na mutane an ka aje 'yan ta'adda, ba ka da ikon wucewa. Ga lokacin nan na dawo da Zaria, muna cikin mota, kamata ya mu kawo garin Gusau tun 12 na rana. Tun 12 na rana ya kamata mu kawo Gusau, amma mu abba mu kawo cikin garin Gusau ba sai ƙarfe 9. Shin ba a ci amana mu ba? Ba a zalunce mu ba? An roƙe mu mu yahi, hakkin mu ne, matsayin mu na ɗan adam.
To ai shi yana kallon duk wanda ya gani cikin mota jerin gwano kamar masoya ne ne.
A ba su ba ne. Akwai fatake, akwai ma'aikatan gwamnati, akwai 'yan kasuwa. Mallan suna sun dawo da Kano, wani ya dawo da Kano Sokoto ya yi, wani ya dawo da Abuja Sokoto ya yi, wani ya dawo da Zaria Sokoto ya yi, wani ya dawo da ina Da ina.
da sauransu.
Wasu Gusau za su tsaya, wasu Sokoto za su wuce, wasu Mafara sun kai, wasu Anka sun kai, wasu Gumi sun kai. Amma saboda zalunci da cin amana da yaudara da kalar da sisa ta PDP, sun ka ƙi bari al'umma su wuce, sun ka taho sun ka tara mutane, sun ka sa 'yan ta'adda sun ka tara mutane, ba ka da ikon wucewa. Ma Nafi'u, to ina adalci yake? Kuma ka zo ka aje mutane har ƙarfe 3. Wani irin taro na haka ƙarfe 3 na dare? Na tambaye ka, wani irin taro na haka har ƙarfe 3?
Ga kai mamaki.
Tun tarihi ya taɓa jin siyasa an yi taro an kai ƙarfe 3 na dare?
To kaji.
Balle yanzu kuma insecurity, ai alƙawalin da ya na cewa zai kawo insecurity, ai shi
Banda mutane
Ya shi ne kawo.
Tunda an kama mutane da yawa sun ce shi ya sa su su babbake mota, shi sun ka sa su su ɗauki adda da mene su je su sare mutane.
Mutane ba su gane.
Wani abu shi wannan da ya yi ikirarin kona mota kamar an turo shi, baka kallon akwai alamun shaye-shaye ko kuma rashin a ce ba lahiyayye ba ne?
A'a, na fi wai ko kai baka da laya.
Ai
Mutum mai hankali ya yi magana da baki ya faɗi cewa sun ce kasu taɓa sayan bol, amma duk motar da sun ka gani mai logon PDP a ƙone.
Kuma ba a yi mai ba a buge shi ba. APC.
APC a ƙone. Nafi'u ma Nafi'u, ina so in tambaye ka. Dan Allah, ga awo ma'auni na siyasa, zaratan da aga APC kana comparing ɗinsu da PDP?
Ka san mu aikin mu mu ji, mu gani, mu yi bayani.
Ina gaya maka, tsaya ka ji.
Ita jam'iyyar APC
Yanzu tsaya ka ji, eh, tahi, ina ji.
Wato tana da nata mutane, shi ma ita ma jam'iyyar PDP tana da nata mutane, amma abin da zai sa mu tabbatar da mai an rinjaye shine daga bayananku mu ji wane ne yake da wasu bayanai waɗanda za su tabbatar da yawan al'ummar shi.
To tsaya, in dai habba siyasa cikin lamarinka, to ka aje aikin jarida.
A'a, aikin jarida.
Sorry, a tsaya, tsaya, Sai ka tambaye mai dalili na.
Aikin jarida. To menene dalili?
Dalili na a nan shine duk huɗu ba duk activities ɗin da kake yi da 'yan siyasa kake yi ne.
Wannan gaskiya ne.
Sannan duk wani ma'auni na siyasa kana auna shi, saboda kana shiga cikin 'yan PDP, kana shiga cikin APC.
To ai
Sannan tsaya ka ji, a local government ɗina ɗaya ƙaura, kana aunawa dawa dawa ne ne ka PDP da wane ne ka APC. Sai ka buga nan nan Gusau kake, sai ka auna ma'aunin APC da ma'aunin PDP, sai ka auna da kanka, alƙalin masu nuna maka. To in ka ce ba ka wanga awon, ka bar hira da 'yan siyasa.
To yanzu kenan ga siyasa garin Ƙauren Namoda.
In ka ce ba ka ka ji, in ka ce ba ka iya auna inda siyasa ta fuskanta, to ka ba aikin jarida.
A aikin jarida bai saboda Muna ji mu
Domin tsaya ka ji, ai 'yan jarida da yawa, tsaya, ina zuwa. Haba, ina zuwa. 'Yan jarida da yawa suna hira da shugabannin ƙasa.
Kwarai da gaske.
Suna hira da abin nan, kuma in sun kai hira, sannan su shugabannin suna tambayar su, ya kaga kaza da kaza?
Ai shi
Kuma aikin jarida suna faɗa masu gaskiya, na ga kaza.
Gaskiya ne.
Sannan na ga kaza.
Ai ko mu yanzu mun ga adadin wato al'ummar da ka suka taru don taya mai daraja gwamna wato da gangamin zaɓe da aka yi a garin Ƙauren Namoda. Kuma haka nan mun ga na ita jam'iyyar PDP. To sai dai abu ne
To da ka gana APC da ka gana PDP, dan Allah kar ka je ko ina, ya kai comparing din taron APC da na PDP?
To ai ka san mu ga al'ada ko kuma ga al'adar shi aikin jarida, kowa za ka bashe ne ya faɗi albarkacin baki, ba za ka ci ma wani tuwo ga bakin shi ba.
A'a, A'a, gaskiya ita guda ce, kuma sunanta gaskiya, ƙarya sunanta ƙarya. Duk abin da za ka kai shi tsakaninka da Allah, kuma ka bashi tsakaninka da Allah.
To yanzu Honorable, bari mu dawo daga batun wancan. Akwai ciyaman na shinkafa da wake ko wake da shinkafa na jihar Zamfara wanda ya kai kirarin cewa shine wanda zai jagoranci a zaɓe dan wancan jam'iyya, a zaɓe dan wancan jam'iyya, kuma har ya kai ga hitowa yana yin bayanai game da tahiyar su ko kuma yana kira ga mutane domin su hito su zaɓi tsarin su. Menene naka hasashe akan wannan?
Ina zuwa, wata abin da nake so, ni a matsayina yanzu na ciyaman na wake zalla, na girmi ciyaman na shinkafa da wake. Ba sa'ata ba ne na jayayya a siyasance, because akwai wasu abubuwa da na ji yana yi, sai na fahimci lalle rashin hankali da tabuwa sun shiga cikin kai ne.
To shi dan wani jam'iyya za ku matsayin wani jam'iyya za ku
Tambaya kai in kai ma mutum tambaya, ka bari ya baka amsar da ka tambaye shi kamin ka tafi zuwa wani wuri.
To Ina son Ina son ka hada biyu.
Ban gama amsa ta ba. A sha, ban son tambaya biyu ba, man guda in gama.
To.
Abin da nake so in faɗa maka, mutunan da ya zo ya ce ya creating ɗin ƙungiya ta wake da shinkafa, kuma jam'iyyar APC ya kai, sannan bai da hankali, tsoron Allah, bai da tsoron Allah ga kai ne. Ni yanzu na ce ni Anas, wallahi tallahi billahi, tun da nake duniya ban taɓa magana da Kanal Yan Doto ba. Tun da nake duniya, billahi la ilaha illallah, ban taɓa gani ne da idanu ba sun so guda, kuma ko shi wurin DAG, Deputy Accountant General, Gida nai na je gidan deputy accountant general na isko shi suna magana da shi. Tun shi ban ƙara ganin kan yan doto ba, sai dai in gane ga hoto. Ban taɓa mu'amala da shi ba, ban taɓa exchange ɗin waya da shi ba. Amma mutunan da bai tsoron Allah, mutunan da bai jin kunya ƙarya ga shekaru ne, shi zan tsayawa in be ina sa in sa da shi.
bai jin kuma
Inda gaskiya hito mu sai mu zauna mu auna gaskiya da ni da shiya. To tun da ya yi bayanai ta cewa wai ni Anas Kwamandan Matawalle, wanda ina kai Matawalle, ina za ka Matawalle, ina a kashe ka kan Matawalle, kuma na ɗauka. Wai ni zai kallo ya ce wai na neme shi wai mai wake da shinkafa ne mai ko isko shi ni ina na taɓa ganin duniya. Ganin da nan mai ai wata 8 da na gane shi wurin abin gangan DAG. In za ka magana a shekarunka, ka auna maganganun da za ka yi. Sannan in ka sai da mota, in motar da gwamna ya baka, gwamnati ta baka, ka sayar, kana neman gwamna mai yahiya ne. Gwamna na yahe ma al'umma abin da an kame wanda ya na mota, ina zuwa, wanda an kame wanda ma ya na mota ya yahe ma mutane. In ka sai da motar ka ba sai ka yi ƙaryayyaki ka ce ka sayar da motar gwamnati ba. Ka hito hili ka roƙi gwamna ya yahe ma, ba sai ka ɗauko ta tarzomar da za ka taya haka laɓe ka ce wai ka sayar da mota ka yi wata lalura da kuɗi ba. So ni bai gabana. Sannan kuma in ya isa ya cika, ni ɗan jam'iyyar APC ne daren dam, jam'iyya ta guda. Shi ya hito ya ce ya koma PDP, ya yi da kamfe ya koma PDP mu gwabza da shi.
To ai
So yanzu ni ban ma san jam'iyyar da yake ba.
Dama magana da tambayar da taka so in shiga ma da shi shine, shin ku kun gamsu da cewa shi dan jam'iyyar APC ne da har yaka iya tunanin a zaɓi wani
Duk ɗan jam'iyyar APC mai biyayya ne. Ɗan jam'iyyar APC mai ganin girman manya ne. Ɗan jam'iyyar APC mai bin umarnin manya ne. Shugaban jam'iyyar gana jiha, abin ganganta jagoranta shine Dr. Bello Matawallen Maradun. Shugaban jam'iyyar ta shine Tukur Dan Fulani Mai Katako. So me yasa in har yana biyayya ba zai bi umarnin abin da suka waɗi ba? Mai daraja gwamna ya ce wake zalla za mu yi. To shi in har ɗan jam'iyyar APC ne bai umarni, mu masu biyayya ne. Duk ɗan jam'iyyar APC bai da rashin koya, bai da tsora. Amma in ka takalai kuma ya hika iyata.
Tana na ya shirya.
Tana na ya shirya. Kamar ni ne muna faɗa ma wallahi duk abin da ka ga, duk abin da sun ka shirya PDP mun shirya mai. Illa gwamna ka tare mu, yana hana mu, yana cewa kan mu yi. Ba lokaci ba ne mai nasara baya faɗa. Ya ce mu kalli ɗimbin, akwai lokacin da muka yi taga ya ce ya dakatar da mu kan mu yi. Saboda mu kalli irin yadda da taska APC ka taska a jihar Zamfara da nasarori da abubuwan da ke yi a jihar Zamfara, me zai kai mu faɗa? So don hakan ga ni, as far as I'm concerned, cire man wannan mahaukaci ga tsari na. Maƙaryaci, tsohon banza, wanda baka kunya ka hito ka yi ƙwarya ƙarya duniya ta gani. To ya zan tsaya ina kula wannan? Ni in zan faɗa abu, abun da na faɗi cikin zuciyata tsakanina da Ubangijin da ya halittan shine a bakina. Kuma in kan man zan faɗa abun da kan man daidai da yadda kan man. So amma dai a ce a shekaru ne yana ƙarya is very unfortunate. Ba mutum ma ba ne wanda ya kamata ni in be muna sa in sa baki shi, amma da ya to ya faɗi gaskiya abin da ya faru. Kai na yadda na gamsu mota wadda gwamnati ta banna set kuma na yi buƙata ta. Ba ruwan wani, gwamna na yahe mai, ba sai ka daɓa da wasu abubuwa ba gehe. To da Allah ka ban man magana wannan, ni ban ga layi ne.
Wai baka tunanin ko ita
Mallam, dawo min da shi ne ni.
Baka tunanin ita jam'iyyar PDP kamar
Saki layi ne, sakatare.
Ita ta ba da dama.
Sponsorship ne an ka bashi haba. PDP ta ɗauki nauyi ne. PDP ta sa shi abin da yake yi. That's why ya yi program ya ce suna shirye-shiryen koma a PDP. Saboda ya ga munahicin da ya kaso ya kulla APC ba ta ɗauka ta yi. Abu guda muke, tsintsiya ce mu maɗaurin ki ɗaya.
Comrade.
Ba gudu ba ja da baya, ina zuwa. So don hakan ga mu masu biyayya ne ga manya, masu biyayya ne ga shugabanni. So don hakan ga duk wanda bai wake zalla, to ba masoyin mai daraja gwamna ba ne, ba masoyin Abdulaziz Yari ba ne, ba masoyin deputy gwamna ba ne Hassan Nasiha, ba masoyin Sahabi Ya'u, Sanata Sahabi Ya'u ba ne, ba masoyin Sanata Kabiru Garba Marafa ba ne. Wa'yan ganan dukkan su jagorori ne, kuma muna yin wake zalla kamar yadda suka umurci mu yi shi muka yi. So ko duk wanda ya kauce ma wanga tsarin, to ba tare da su yake ba. So don hakan ga wannan sponsorship ne aka ɗauki nauyi ne yayi, kuma yayi kwangila ce can ya bai nasara gare ta.
Ya zafafa saboda hujjoji da kuma wato gaskiya da ta yi mashi yawa. Za mu koma hannun Honorable Aminu Garacin Anka, kuma mai girma wato permanent member a hukumar ba da ilimi bai ɗaya. Honorable, da yake ya yi bayanai Masu ɗimbin yawa game da abin da ya shahi wato ciyaman na shinkafa da wake. A can baya shi ciyaman na shinkafa da wake ya ikirarin cewa ita tahiyar shinkafa da wake ita ce mahi cancanta ga ɗan Zamfara ya yi. Menene naka bahasi a kai?
Ma'an Nafi'u, jikina na kace kace, bakina na gaigainiya na in baka amsa wagga magana da ka faɗa min. Abun da ya ɓata man rai kuma ya taɓa man zuciya, kuma abun da ciyaman ya faɗi na wake zalla gaskiya ne. Amma mutumin da bai tsoron Allah, bai jin kuma ya ƙarya, bai san girman Allah ba, ban hulɗa da shi. Yanzu in mutum ce zai baka riga, ka dibi ta waya ne, ka dibi ciyaman, ka dibi sakatare. Ɗan gumurzun Matawalle annan. Ina kun kai Matawalle, ina za ku dawa Matawalle. Kuma duk abin da Matawalle ka so shi muka so, abin da duk Matawalle bai so ba mu so ne. Ka gane? Uwayenmu na hi mana Matawalle. In ka cire mana uwayenmu waɗanda na haihe mu, baya gare su number one Matawalle. Amma abun kumya da ya kawo Kanal 'Yan Doto, ni ko yanke shi za a yi, a ce sai an yankai ya kawo ni bai san ni ba. Amma ya ce wai ni Aminu da ciyaman wai mun taima biɗe shi a yi magana, wai mu yi maganar wake da shinkafa da shi. Abun kumya, wallahi bai san ni ba, wallahi ban san shi ba, bai taɓa gani na ba rayuwa ta duniya, ban taɓa gani ne ba. Amma ka ji abin da ya ce. To mutumin duk da bai san girman Allah ba, kuma duk wanda bai san girman Allah ba shi kami maƙaryaci. To don haka shi Kanal 'Yan Doto maƙaryaci ne, don bai san ni ba, ban taɓa hulɗa da shi ba, bai da namba ta, ban da namba ta, kuma ɗan kwangila ne. Muna da labari abin da ya zo mana, kuma ga witness nan, ga waya cikin waya. Kwangila an ka bashi, ƙirƙira ya bashi kwangila, ya bashi kuɗi, ya ce ya zo ya ci mutuncin mutane. To ya sani bai da wannan bakin da zai ci mutuncin mai girma gwamna. Duk da ya nemi apology na cewa bai taɓa taɓa mutuncin mai girma gwamna ba. Kowa tuba don waya ba lada. To ya sani kuma ya kama kai ne, ya ja mu kunnuwa ne, ya sa musu kaɗa. Wallahi tallahi, ko da maholki ya koma magana mai girma gwamna, wallahi sai mun ci mutunci ne. A shirye muke. Kuma wallahi babu wani mahaluki da an ka halitta duniya wanda muka jin tsoro in ba Allah da ya halicce mu ba. Ni ka gane nan, ni wallahi ko mutuwa ne na haɗa mai iyali na ga ku cewa ne kashe ni, Allah ya kashe ni. Wa ja'alna li kulli shay'in sababa.
To, Honorable, bari in dawo ga, duk da lokaci yana ta hararen mu, in dawo ga Honorable Anas. Zaɓe yana ta karatowa sauran 'yan kwanaki kamar 40 da wani abu. Menene shiri wanda ita wannan tahiya taku ta yi domin ganin cewa wato haƙakku ta cimma ruwa?
A shiri an mun riga mun gama shi.
Na fi ko gobe za a zaɓe a yi.
Ko gobe za a zaɓe a buga.
A buga. Na fi.
Mene ne ciki? Ko gobe za a zaɓe a buga.
To, Banu za mu Banu hen.
Ina zuwa. Ina zuwa.
Banu he za mu kara da shi.
Kaɗai mai daraja gwamna ya batta hannun mutum uku ta ishi duk taron gaya PDP. Na farko, deputy gwamna,
Na biyu,
Sanata Hassan Nasiha. Ka sani mutum ne jarumi, mutum ne nagartacce, mutum ne wanda ina za shi mai daraja gwamna, ina dawo mai daraja gwamna, umurni na manya bai ƙetare shi. Na biyu, ka dawo wurin giwa zaki Wanda ina kai alheri, ina za ka alheri, ina za ka kyauta, ina kai kyauta, ina kai Matawalle, ina ka kwanta Matawalle, ina ka tashi Matawalle, ina za ka Matawalle, shine Tukur Ɗan Fulani, chairman na party.
CP.
Na uku, ka ɗauko Yazid Ɗan Fulani mai doya. Yanzu kana ganin irin activities mutum uku ɗin ga ɗai. Yanzu ka ɗauko Tukur, ka ɗauko Yazid, irin alherin da suka yi ma al'ummar garin Gusau. A ce yanzu akwai wani mahaluki wanda ya ta sato dukiyar al'umma, wanda bai son fiyayyen halitta, wanda aka zagin fiyayyen halitta, ya ta ya ɗauki abinci da ɗauki ya kai masu, shi aka comparing da mutane wa'anga masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ka koma kaɗai, ka koma irin local government ɗina ɗai, ɗauki Sanata Sahabi Ya'u Maliya Teku, wadda ina kai al'umma alheri, sanata mai tituna, sanata mai rabon motoci, sanata mai rabon babura, sanata mai yin gini, sanata mai bada kuɗi, sanata mai ɗaukar ɗayan talakawa, sanata mai komi.
Babu sanata kaf Najeriya irin Sanata Sahabi Ya'u. Babu shi a tarihin Najeriya, ba a taɓa sanata mai jinƙan al'umma ko wanda ka gina kwalta sama da kilomita 100 ga wuri guda. Ya yi garin Ƙauran Namoda, ya yi 'Yan Kaba, ya yi Ungurki Ward, ya yi Sarkin Mahora, Sarkin Baura Ward, ya yi Kagara Ward, ya yi in ka te duka 14 local government ɗin ga duk titin da ya buwa tun lokacin soja, Sanata Sahabi Ya'u ya yi shi. To e kawo min mutum guda PDP yankin mu wanda ya taɓa amfanar da al'ummar yankin mu wanda za a yi bugun gaba da shi a ce ko dan shi PDP za ta ci zaɓe. Ai siyasa lissahi ta kaso, Malam Nafi'u.
Ai ana magana ne akan lokacin zaɓe, wato.
Shi ne a shiri. Ai abinda a shiri ka zanna da talakawa lahiya, abinda a shiri ka kyautata ma al'umma, abinda a shiri ka yi jinkan al'umma. Wani ne APC abba ta yi, wani ne abba ta yi ba. Mun riga mun shiri, ko yau a buga zaɓe.
Yanzu kai
Ko gobe, ko gobe.
Yanzu ga ka aje akwatin ne ciki.
Don girman Allah, Tun daga Jibrin Bala Yakubu zakkuwa Matawalle, akwai wanda ya taimaki ɗayan talakawa irin Matawalle? Eh, yana da wahala ka tai ga anguwa ba mukamin mai girma gwamna biyu. Ƙaramar ƙarya ga anguwa kaf da Zamfara State.
Tarihin Najeriya ma ba a taɓa yi
ba. A taɓa yi ba. Saboda tausayi har gobe mai girma gwamna bai wa appointment ba. Tausayi ne.
Lalle, don ko jiya na ji an ba da appointment na.
To tausayi ne da jinƙai, ya ga ya kamata ya taimaki
Kuma duk da jihar aka yi ta manejin ta.
Kana gani.
Ba wani source of income, ba wani abu, ga bashi, ba wani revenue.
To idan ka diba Anka Local Government, Anka Local Government nan mahaifata inda na fito, idan ka aje na Garba, ka aje Turnuku, ka aje Amadu Sharu, faɗa min wani nagartacce wanda akwai cikin PDP irinsu. Na rantse da Allah, Amadu Sharu ya aje hullate haka ya ce talakawa Anka kwanku da kwarkwata kuku zaɓe ta.
Amma kamar na ga tsohon ciyaman naku na Anka, Gado Mulku, kamar yana cikin PDP.
To yana cikin PDP.
Kuma na san shi ma dan siyasa ne, yana da.
Dan siyasa ne, ya yi ciyaman na ƙaramar hukumar mulki. Baya gare faɗa min wani mukamin da yi.
Lalle.
Suna da
Ni nan ni kara shi ga kansila lokacin na takarar kansila na aza Almu Dogon Almustapha Yakubu ya ci. Ni nan ba sai an ko ina. Ka gane? To Amar Sharu tsohon kantoma ne, tsohon ciyaman ne, tsohon kwamishina ne, kuma sabin kwamishina. To don Allah bai da talaka?
Yana da talaka.
To don haka ina kira gare ka, bari haɗa siyasa APC da PDP. Gobe INEC ta ce ta shirya, mai girma gwamna ya shirya.
Masha Allah. Honorable Anas Abdullahi Kaura AA, daga ƙarshe menene saƙonka ga mabiya bayan jam'iyyar APC na
A yi siyasa lafiya, a ƙare lafiya. Kada a yi cin mutunci, kada a fito a biyan mu mutane, a yi zage-zage ko a yi sare-sare ko a yi kashe-kashe. A kowa ya hito ya yi siyasa tsabtatta saboda ita an ka koyar da mu, ba da makami ba, ba da adda ba, ba da wani abu ba. Fatan alheri ga al'ummar jihar Zamfara, fatan alheri ga mai daraja gwamna, fatan alheri. Ubangiji Allah ka ba mu tsaro, Ubangiji Allah ka kore mana masu alƙawalin za su kawo rashin tsaro a jihar Zamfara idan sun ci mulki.
Masha Allah. Duka-duka haka muka zo ƙarshen wannan shiri namu. Kamar yadda kuka ji, kuka gani, kuka saurara, saƙuna daban-daban sun shiga kunnen mai kallo da mai saurare. Kuma muna godiya ƙwarai da wannan ziyara taku, da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauke ku gida lafiya. Duka-duka haka muka zo ƙarshen wannan shiri. Sunana Nafi'u Aliyu, a madadin dukkan ma'aikatan wannan gida, musamman shugaban gidan nan Malam Bashir Sanda Gusau, muna da manyan bakinmu da kuma 'yan rakiyar su, muna muku fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.